Jama'a, barkamar sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Wasu alƙaluma daga rundunar sojan Isra'ila a yau ta bayyana cewa ƙungiyar Hamas na garkuwa da mutane kusan 155, yayin da shugaban ƙasar Faransa a daidai lokacin da ministan harkokin wajen ƙasar ta isa Isra'ila, an bayyana cewa Faransawa 19 ne suka rasa rayukansu biyo bayan hari da ƙungiyar Hamas ta kai Isra'ila. Sai kuma wani labari ke shigo mana ke cewa 'yan sanda sun ce an kona mutane bakwai daga cikin wani hari da aka kai yankin Goma da ke gabacin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Ga labaran yadda muka same su, musamman da wannan labari daga Isra'ila, inda rundunar sojan ƙasar ta ƙungiyar Hamas na garkuwa da mutane 155, tare da sabunta wani rahoto da a baya nuna cewa mutane 120 ne ƙungiyar ta Hamas take tsare da su a yankin Zirin Gaza. Dakarun Isra'ila na ƙoƙarin kuɓutar da mutanen da aka yi garkuwa da su, kamar yadda Daniel Hagari, mai magana da yawun rundunar, a wani taron manema labarai ya tabbatar. Faransawa 19 ne suka rasa rayukansu biyo bayan harin da ƙungiyar Hamas ta kai ƙasar Isra'ila, a daidai lokacin da shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron yake gargaɗin shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi a yau Lahadi akan duk wani tashin hankali ko tsawaita rikicin tsakanin Isra'ila da Hamas, musamman a yankin Lebanon. Yayin wata hira ta wayar tarho da takwaransa da ya yi, shugaban na Faransa ya kuma tunatar da buƙatar kowa ya yi Allah wadai da hare-haren ta'addanci da ƙungiyar ta Hamas ta kai wa ƙasar ta Isra'ila, da kuma haƙƙin da Isra'ila ko haƙƙin da ya rataya wuyan Isra'ila na kare kanta da kuma kawar da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da suka haɗabi al'ummarta. Iran, idan aka yi la'akari da dangantakarta da Hezbollah da Hamas, tana da nauyin kuma dole ne ko kula ta yi duk mai yiwuwa don kaucewa wani rikici na yankin, injin fadar shugaban ƙasar ta Faransa Elysee a yau ɗin nan. Gwamnatin Jamus ta yi gargaɗi a yau Lahadi ga 'yan ƙasarta da ke son yin balaguro zuwa Isra'ila ko yankunan Falastina ko kuma Lebanon da su yi taka tsantsa, ganin ta yadda ake ci gaba da samun karuwar tashin hankali a yankin bayan hare-haren Hamas a kan Isra'ila. A cikin wata sanarwa da ta fitar, ma'aikata harkokin wajen Jamus ta kuma nuna cewa za ta yi dukkan mai yiwuwa don taimakawa 'yan ƙasarta da ke son barin Isra'ila ko yankin Falasɗinu, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP ya rawaito. 'Yan sanda sun ce an ƙona mutane ko kuma mutane bakwai dai ne suka ƙone ƙurmus a wani lamari da ake kyauta zato hari ne aka kai a cikin daren Asabar zuwa wayewar garin yau Lahadi, a wani harin ƙonar bakin wake kenan a garin Goma da ke gabacin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Gobarar ta tashi ne da misalin ƙarfe 11 dare a gundumar Katoyi, kamar yadda shaidu daga makwabta suka shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa sun taho ne bayan kukan damuwa daga mazauna gidan da ke ƙonewa a wancan lokaci. 'Yan sanda sun isa wurin kuma suna ci gaba da gudanar da bincike domin tantance ainihi waɗanda ke da hannu a wannan ƙazamin aiki. A ƙasar Gabon, an saki wasu daga cikin 'yan adawa da suka hada da Mike Jocktane da Terence Nembu da wani mutum da aka kama a waɗanda ake tsare da su tun bayan da suka yi ƙoƙarin tsallaka zuwa Jamhuriyar Equatorial Guinea. Kotu ta zartar da hukuncin sallamar wucin gadi a ranar 13 ga watan Oktoba. Waɗannan tsaffin 'yan takara a zaɓen shugaban ƙasa na baya-bayan nan da suka janye domin bayar da goyon baya ga ɗan takarar adawa Albert Ondo Onsa. An cafke su ne kamar yadda aka ji da farko a lokacin da suka yi ƙoƙarin isa ƙasar Equatorial Guinea da nufin isar da saƙo ga shugabannin ƙasashe mambobin ƙungiyar ƙasashen tsakiyar Afirka. Jim kaɗan bayan kama su ne sojoji suka kifar da Ali Bongo Ondimba. A Najeriya, sojoji da ke aiki da rundunar Operation Hadarin Daji sun ceto ɗaliban jami'ar tarayya ta Gusau da ke jihar Zamfara bayan sun yi artabu da 'yan ta'adda. An yi garkuwar ɗaliban ne a ranar Asabar a lokacin da 'yan ta'adda suka kai farmaki a wasu gidajen kwanan ɗalibai da ke Sabon Garin Damba a Gusau, inda suka tafi da ɗalibai huɗu. Wannan dai shine karo na biyu da 'yan ta'addan suka kai hari a ɗakunan kwanan ɗalibai na jami'ar cikin ƙasa da kwanaki 30. Kakakin rundunar sojan Najeriya ta shiya ta ɗaya da ke Gusau, Ibrahim Yahya, ya ce yayin da biyu daga cikin ɗaliban suka tsere a bayan musayar wuta tsakanin sojoji da 'yan ta'adda, sojoji sun dai samu nasarar ceto Biyu da suka rage daga hannun waɗannan mutane. Bayan samun ƙuri'u uku kacal, Najeriya a ranar Talatar farkon wannan makon mai karewa ta rasa damar shiga ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Zaben da ya sa ƙasashen Afirka ta Kudu su samu kujeru a majalisar. An zaɓi kuma Ghana da Burundi a matsayin sabbin mambobi da ƙuri'u 179 da ƙuri'u kuma 168, yayin da Malawi ta samu ƙuri'u 182, sai Cote d'Ivoire mai ƙuri'u 181. Aka sake zaɓensa a karo na biyu. Majalisar ita ce babbar hukumar kare bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke da alhakin kiyayewa da kuma samar da muhimman 'yancin walwala a duniya. Sai mu je ga shirinmu na gaba.
Cikin shirin wannan makon za a ji cewa Isra'ila ta baiwa Falasɗinawa fiye da miliyan 1 umarnin ficewa daga arewacin yankin Gaza zuwa kudancinsa, a yayin da take shirin kaddamar da mamayar sojojinta kan yankin ta ƙasa. Za kuma a ji yadda dubban mutane suka gudanar da zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa a sassan duniya, yayin da a gefe guda Amurka ta jaddada goyon bayanta ga Isra'ila a yaƙin da take yi da mayaƙan Hamas. Idan muka leƙa Najeriya kuwa, gwamnati ce ta janye takunkumin hana shigo da wasu kayayyakin masarufi 43 cikin ƙasar, matakin da aka ɗauka tun shekaru 8 da suka gabata. A ranar Juma'ar da ta gabata, rundunar sojin Isra'ila ta umarci ilahirin fararen hular da ke arewacin zirin Gaza, ciki har da jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya, da su gaggauta ficewa zuwa kudancin yankin cikin sa'o'i 24 domin tsira da rayukansu. A daidai lokacin da dakarun Isra'ilar ke shirin afkawa arewacin zirin na Gaza ta ƙasa da nufin murƙushe mayaƙan ƙungiyar Hamas. Azima Bashir Aminu na ɗauke da rahoto a kai.
Wata sanarwa daga ma'aikatar tsaron Isra'ila ta yi kira ga ilahirin fararen hular yankin arewacin Gaza su gaggauta barin gidajensu zuwa kudancin Wadi Gaza, kamar yadda ta nuna a taswirar yankin da ta wallafa. Tana mai cewa ya zama wajibi su bi wannan umarni idan kare rayukansu. Sanarwar ta ce Hamas ta kaddamar da yaƙi ne akan Isra'ila kuma yankin zirin Gaza ne filin daga, inda ta ce mayaƙan Hamas na ɓoye a cikin ƙarƙashin ƙasa a yankin, saboda haka take shaida wa fararen hula cewa barin yankin mataki ne na kare kai. Wata sanarwa da ta samu sa hannun kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric a Juma'ar nan ta ce ta samu wannan labarin umarni na Isra'ila, tana mai cewa ba zai yiwu sama da mutane miliyan 1 su bar wannan yanki ba tare da an fuskanci gagarumin matsalar jin kai ba. A nata ɓangaren, ƙungiyar Hamas mai iko da zirin Gaza ta yi watsi da wannan umarni, wanda ta bayyana a matsayin farfaganda mara amfani, kana ta yi kira ga Falasɗinawa da su yi watsi da umarnin na Isra'ila.
To bayan umarnin da rundunar sojin Isra'ilar ta bayar a ranar Juma'a kan cewa ilahirin fararen hular da ke arewacin zirin Gaza su gaggauta ficewa daga arewacin yankin zuwa kudancinsa, ƙasashe da ƙungiyoyi sun riƙa mayar da martani kan lamarin, kuma ka misali ya duba mana kaɗan daga cikinsu a wannan rahoton.
Bayan wancan umarni na Isra'ila, shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya yi gargaɗi game da faruwar mummunar rikicin Nakba, wanda ya tilasta wa Falasɗinawa 760,000 barin gidajensu a shekarar 1948. A nata martanin, ƙungiyar ƙasashen Larabawa a wasiƙar da ta rubuta babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ta zargi Isra'ila da yin ramuwar gayya kan fararen hula da ke Gaza, maimakon gudanar da binciken soji don kai hari kan mayaƙan Hamas da suka kai musu hare-hare cikin Isra'ila. A yayin wata ganawa da Sarkin Jordan Abdullah ya yi da sakataren harkokin wajen Amurka Antonio Blinken a yau Juma'a, ya ce Isra'ila na ƙoƙarin ɗaiɗaita Falasɗinawa. Sarki Abdullah da kuma ministan harkokin ƙasashen wajen Iran Hussaini Amir sun buƙaci Amurka da ta gargaɗi Isra'ila game da irin har-haren da take kaiwa yankin Gaza don kan rikicin ya bazu yankin Gabas ta Tsakiya. Shi ma shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce hare-haren da Isra'ila ke kaiwa gidajen fararen hula na da mummunar illa, inda ya buƙaci gaggauta kawo ƙarshen sa, kuma ya ce ƙasarsa a shirye take wajen shiga tsakani.
To dubban mutane a dai ranar Juma'ar da ta gabata sun bazama kan tituna a sassan duniya domin nuna goyon bayan su ga Falasɗinawa a daidai lokacin da Isra'ila ke shirin kaddamar da farmaki ta ƙasa kan zirin Gaza da nufin murƙushe mayaƙan Hamas.
Masu zanga-zangar sun yi ta yin da harin bama-bamai ta sama da Isra'ila ke kaiwa kan yankin Gaza babu kakkautawa, inda ya zuwa yanzu sama da mutane 1,500 suka mutu, matakin da ta ce martani ne kan farmakin bazatar da mayaƙan Hamas suka kaddamar kanta tare da kashe mata mutane fiye da 1,300. A Bagadaza, babban birnin Iraki, Dandalin taro na Tahrir jama'a suka cika domin amsa kiran jagoran mabiya Shi'a Muqtada al-Sadr don yin Allah wadai da Isra'ila. A Sana kuwa, babban birnin Yemen, masu zanga-zangar da suka fita kan tituna daga tutocin ƙasar suka ta yi tare da na Falasɗinawa. A birnin Islamabad na Pakistan kuma, taka tutocin Amurka da na Isra'ila masu zanga-zangar suka yi ta yi gami da yin Allah wadai da su. A Kuala Lumpur, babban birnin Malaysia, kimanin musulmi 1,000 ne suka kaddamar da zanga-zanga tare da ƙona tutocin Isra'ila. Malaman addinin Musulunci a Indonesia kuwa kira suka yi ga dukkanin masallatan ƙasar da su gudanar da addu'o'i na musamman don nema wa Falasɗinawa tsaro da zaman lafiya.
An gaishe da Nasir Sani. To a yayin da dubban mutane suka gudanar da zanga-zangar mara wa Falasɗinawa baya dangane da hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa kan zirin Gaza. A ranar Alhamis, Amurka ta jaddada goyon bayanta ga Isra'ilar a yaƙin da take yi da mayaƙan Hamas, a daidai lokacin da ma'aikatar lafiyar yankin Falasɗinawa ta ce adadin waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon hare-haren da dakarun Isra'ilar ke kaiwa kan Gaza ya tasamma mutane 1,500.
Antony Blinken ya bayyana haka ne yayin wata ziyara yankin Gabas ta Tsakiya da ya kai a yau da nufin kawo ƙarshen rikicin. Ya ce Amurka ta fara cika alkawarin tallafawa Isra'ila a yaƙin da take yi da Hamas, har ma ya gargaɗi ƙasashen da ke son yin amfani da rikicin wajen kai wa Isra'ila hari da su sani cewar ƙasarsa ba za ta bari ba.
The message that I bring to Israel is this.
Saƙon da na zo wa Isra'ila da shi, ku zama masu ƙarfi yadda za ku iya kare kanku. Za mu ci gaba da alkawarinmu na kawo muku harsasai da sauran kayan tsaro da Isra'ila ke buƙata. Zan sake jaddada gargaɗin da shugaba Biden ya yi a jiya ga duk wata ƙasa da ke tunanin yin amfani da rikicin da ke faruwa don kai wa Isra'ila hari. Su sani Amurka na goyon bayan Isra'ila.
The United States has Israel's back.
A nasa ɓangaren, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yaba da ziyarar Blinken tare da neman gudunmuwar kawar da Hamas baki ɗaya.
Mr. Secretary, your visit is another tangible example.
Ya mai girma sakatare, ziyararka wani misali ne na zahiri ga irin goyon bayan da Amurka ke baiwa Isra'ila. Hamas tana nuna matsayinta na ƙiyayyar samar da ci gaba. Irin kisan gillar da ta yi wa matasa a wajen bikin kalankuwa da ƙona matasa da ransu ya nuna ISIS ce. Ya kamata kuma a kawar da ita daga cikin al'umma. Kar wani shugaba ya gana da su, kar wata ƙasa ta ba su mafaka. Duk wacce ta yi haka, a sanya mata takunkumi.
Harbor them, and those that do should be sanctioned.
Bayan ziyartar Netanyahu da Blinken ya yi, zai wuce Jordan don ganawa da Sarki Abdullahi da kuma jagoran Falasɗinawa Mahmud Abbas, sannan akwai yiwuwar ya kai ziyara wasu ƙasashen Larabawa.
A gaida ka misali. To dangane da yaƙin da ya barke tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas da kuma halin da zirin Gaza ke ciki da martani ko matakan da Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashe da kuma sauran ƙungiyoyi ke ɗauka kan halin da ake ciki. Na tattauna da Farfesa Kamil Sani Fagge na tsangayar nazarin ilimin kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya.
Tun lokacin da aka ƙirƙiri ƙasar Isra'ila aka kai ko kuma aka kai Yahudawa suka zauna a yankin Falasɗinu a 1948 har zuwa yanzu, ita ƙasar Isra'ila tana ɗaukan matakai na gallazawa a su Falasɗinawa. A kuma na baya-bayan nan ma shine 2007, inda ita Isra'ila ta killace yankin Gaza, ta mai da shi wani za a ce babban firzina ne na ta kewaye Falasɗina kusan miliyan 6 inda ba shiga ba fita. Wannan gaskiya abu ne wanda bai dace ba inda ake yi, kuma har a zo a ce ƙasa a irin wannan Isra'ila ta ba da sanarwa cewa mutane su fita daga yanki za ta far musu. Gaskiya wannan ya kare duk wata dokoki da ƙa'idoji na ƙasa da ƙasa da duk ma kuma batun haƙƙin ɗan adam da batun zamantakewar a jama'a. Wannan gaskiya babban abu ne wanda inda wata ƙasa ce ta yi ba kamar Isra'ila ba, wacce take shafaffiya da mai ce a idan Turawa, da yanzu abubuwan sai dai inda aka gani.
To ƙasashen Larabawa ƙarƙashin ƙungiyar Arab League sun gudanar da taro tun a wancan makon, Inda suka yi Allah wadai da hararen da Isra'ila ta kaddamar wanda ke shafar fararen hula a kan zirin na Gaza, inda kuma suka buƙaci a janye ƙawanyar da Isra'ila ta yi wa yankin na datse shigar da ruwan sha da abinci da magunguna da kuma man fetur da sauran kayayyakin buƙata. Ya kai kalli rawar da waɗannan ƙasashe ke takawa dangane da halin da yankin Falasɗinawan ke ciki, sannan kuma baya ga su ƙasashen Larabawan, ya ka kalli rawar da Majalisar Ɗinkin Duniya ke takawa?
Laraba wannan taro da suka yi, ai ba wannan shine karo na farko ba. Tun lokacin da ake ta wannan da rigingimun suka taso, kullum ƙungiyar haɗin kan Laraba sai dai ta zauna ta yi Allah wade. A inda kawai aka ga ta yi ɗan tasiri shine 1973, lokacin da suka yi amfani da tattalin arziki da Allah ya ba su na mai, wanda ya sa mai ya tashi a duniya. To tun daga wannan kuma ba a sake samun wani tasiri na a zo a gani bayan da Larabawa za su iya haɗa kansu har su tsaya. Da Larabawan sun tsaya gaskiya, da yanzu a Falasɗinu ta samu 'yancin kanta, ba a halin da take a yanzu ba. Ita kuwa a Majalisar Ɗinkin Duniya da ita da Amerika da kuma ƙasashen Turai, ai sun nuna ba masu shiga tsakani ba ne. Tun a ɓarkewar wannan abun sun fito ƙarara sun nuna suna goyon bayan Isra'ila, musamman ita Amerika, wanda har sakataranta na ƙasashen waje Antony Blinken ya je ya ba wa Isra'ila tabbacin cewa suna tare da su. Kuma ana wannan aka kawo mata ƙarin makamai da jirgin ruwa mai ɗaukan jiragen sama. Duk inda an san cewa rigimar da yaƙin ba daidai take ba, kuma ba ƙarfinsu ɗaya ba, amma ake ƙarawa mai ƙarfi ƙarfi, kuma ake ɓatawa a ci zalin marasa ƙarfi, wato su ne Larabawan Falasɗinu.
To wani batu da aka daɗe ana tattaunawa a kai shine samar da ƙasa biyu, wato su ma Falasɗinawa yankin nasu ya zama ƙasa 'yantacciya. Wannan ake ganin shine zai ba da damar a warware wannan rikici kusan ɗungurungun baki ɗaya. Shin me kake ganin ya taka rawa wajen fuskantar wannan tsaiko?
Ai tuntuni aka matsawa 'yan Falasɗinu har suka yarda da wannan, Laraba suka yarda cewa mafitar wannan abu shine a yi ƙasashe biyu, da Isra'ila da Falasɗinu su zauna da junansu zaman lafiya. To duk abin da aka yi wannan, ita Isra'ila takan sa kafa ta shure shi, sannan kuma Amerika ita da ta yi uwa ta yi makarbiya a kan batun ƙasashe biyu, amma kuma ta zo ta juya ta ƙiyarda domin Isra'ila ta ƙiyarda da al'amarin. Don haka gaskiya mafita dai kawai shine dole a koma ga wannan abu, domin bayan da za a ce ita yanzu a ce Isra'ila an kore ta gurin nan, haka kuma bayan da za a ce an kori su 'yan Falasɗinawa daga ƙasarsu a mai da su wani guri.
Farfesa Kamil Sani Fagge na Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya. To daga rikicin Gabas ta Tsakiya sai kuma Najeriya, inda mahukuntan ƙasar suka cire takunkumin dokar hana shigar da wasu kayayyakin masarufi 43, matakin da aka ɗauka shekaru 8 da suka gabata. Daga cikin waɗannan kayan masarufi kuwa har da shinkafa da kuma man girki. Cikin sanarwar da ya fitar, Babban Bankin Najeriya ya kuma yi alƙawarin ci gaba da baiwa masu shigar da kayayyakin buƙatar dalar Amurka domin samun sauƙin farashi yayin hada-hadar cinikayyar tasu.
Tun dai wasu 'yan Najeriya irin su Aliyu Mudi Suleiman suka nuna jin daɗin su dangane da matakin cire takunkumin.
Gaskiya wannan gwamnati ta tunani ƙwarai, kuma ni a tunanina wannan ɗin ya zo a daidai lokacin da mutane suke fama da matsanancin yanayi. Ya kamata a bari mutane su shigo da abinci, saboda yin haka ɗin gaskiya zai sa abinci ya sauƙi ya kuma arha, kuma mutane su samu su siya da sauƙi.
Tun a shekarar 2015 ne da mahukuntan Najeriya suka sanya takunkumi akan kayayyakin 43, ciki kuwa har da shinkafa, kifi da man girki. Batun da masanin tattalin arzikin ƙasa Yushau Aliyu ke cewa.
Irin hauhawan farashin da ya shigo ma tattalin arzikin ƙasa, an kai wani mataki mai wahala wanda duk in ba a samar da abincin ƙata ba, to babu wani tsari da zaka kawo da zai samar da samuwar abinci a wajen magidanta.
Sai dai shugaban ƙungiyar manoma a Najeriya, Malam Kabir Ibrahim, cewa yayi sukan ba su yi farin ciki da cire takunkumin ba, domin a cewarsa.
Muna nan muna sauraron mutanenmu da ke karkara abin da suke cewa. Wa'ansu.